Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Duk tafiyar da aka ce babu ɗan sarki jikan sarki, babu Murtala Sule Galadima Garo, to wace irin tafiya ce?
Ubangiji Allah ya ƙara tsare gwamnatin kaɗan Garba. Ubangiji Allah ya dafa.
Duk karɓe-karɓar da kake a Abuja baka zo ka ba mutanenka ba.
Idan Bature sai za shi gida.
Waɗannan da ma wasu sauran batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Abdulkadir Yusuf Gwarzo ke muku sallama da farin cikin sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutu wanda ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan. Baya ga baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. Yayin da bai fi saura shekara ɗaya da rabi a zaɓen shekara ta 2023 ba, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta yi hasashen cewa mai yiwuwa ne a yi wa sabbin jam'iyyun siyasa rijista kafin manyan zaɓukan shekara ta 2023. Shugaban hukumar Farfesa Mahmud Yakubu shine ya ba da wannan hasashe a wurin babban taron ƙasa da ƙasa na jam'iyyun siyasa da masu ruwa da tsaki wanda aka gudanar a Abuja. Kalaman dai sun fito ne cikin jawabin da wakilinsa ya gudanar. Babban kwamishina kuma shugaban kwamitin tuntuɓa a hukumar Dr. Adekunle Agunmola ya gabatar a taron mai taken jam'iyyun siyasa da ɗorewar demokuraɗiyya a Najeriya da nuna alƙibla ga manyan zaɓukan shekara ta 2023. Bugu da ƙari, kafin zaɓen shekara ta 2023 dai, shugaban hukumar ya bayyana damuwarsa kan yadda jam'iyyun siyasa ke gudanar da harkokinsu. Ɗaya daga cikin matsalolin da ya ambata a wancan taro sun haɗa da rashin bin tsarin demokuraɗiyya a cikin jam'iyyu, ware mata da matasa a cikin tsarukansu. Waɗanda suka shirya taron su ne haɗin gwiwar Tarayyar Turai AU da cibiyar shugabannin jam'iyyun siyasa da ci gaban tsare-tsare, wato dai Parties Leaders and Policy Development Center, da sauran masu ruwa da tsaki. Hakan dai na zuwa ne a lokacin da masu ruwa da tsaki na jam'iyyar PDP a yankin Arewa maso tsakiya suka fitar da Iyorchia Ayu a matsayin ɗan takararsu na kujerar shugaban jam'iyya wanda za a gudanar domin gwada kwanjinsa da sauran 'yan takara da ke neman waccan kujera. Sanata Iyorchia Ayu tsohon shugaban majalisar dattawa ne wanda aka zaɓa a shekara ta 1992 zuwa 1993. Haka kuma ya yi aiki a matakai daban-daban da suka hada da na minista lokacin tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo tsakanin 1999 zuwa 2007, sannan ya kasance a cikin kwamitin amintattu na jam'iyyar PDP. Irin waɗannan zama dai an yi su a sauran shiyoyi, inda Arewa ta Tsakiya ta tsaida Sanata Abdul Ahmad Ningi, sai kuma shiyar Arewa ta Yamma ta tsaida Dr. Ibrahim Shehu Shema a matsayin wanda zai wakilci wannan yanki. Kwanaki kaɗan gabanin gudanar da zaɓen shugabannin jam'iyyar APC a matakin jiha, a nan Kano dai kwamishinan raye karkara da ci gaban al'umma Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso ya bayyana matsayarsa a kan zaɓen na shugabannin jam'iyyar APC. A yayin zantawarsa da manema labarai, Musa Iliyasu Kwankwaso ya bayyana cewa an yi irin wannan gwagwarmaya na shugabannin jam'iyya a lokacin tsohon gwamna Malam Ibrahim Shekarau.
Ba mu da yadda za mu yi, saboda ina da tsari, duk wanda yake jagora na da abin da ya nuno, ko da ina da wani ra'ayi, to in ya nuno wani abun, to ra'ayinsa a matsayinsa na babba na jagora ya fi nawa, zan danne na in haƙura kuma abin da yake akwai ayi. Wannan shine abin da yake akwai.
Kwamishina Abdullahi Abbas da ake faɗa yanzu, yaya an gani wasu ka ce yanzu ba su aminta ba, watakila a zo a yi zaɓe wanda dama kundin tsarin mulkin jam'iyya haka ice, kana ganin su ci gaba da bi?
Ai kamar inda na faɗa, ai duk zaɓen duniya na ce da kai irin wannan taron na masu ruwa da tsaki, ai gwamnonin da suna kira, amma da abin da gwamna yake da sha'awa shi ake yi, ba kuma wai
Eh, shine nace ai sai a koya daga tarihin, idan aka yi abin da gwamnan ya yi ana samun nasara.
Tarihin shi ana samu, ai an yi an samu, an yi an faɗi, an yi an samu, an yi an faɗi, duk wayannan gwamnonin sun yi. Zo ci ka ce za ka ci wannan kuma Allah ne mai deciding, amma na jam'iyya da wanda zai takarar gwamna, ka rubuta a littafin ka, duk Najeriya wanda yace da kai ba gwamnan da yake kan kujera ne yake faɗa ba, to ya yaudar kansa.
Kwamishinan raya karkara da ci gaban al'umma kenan, Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso.
Wanda kuma hakan na zuwa ne a daidai lokacin da gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi watsi da abin da wasu 'ya'yan jam'iyyar APC suka yi na cewa ba a saka su a cikin al'amuran jam'iyyar kamar dai yadda suka yi zargi a jiya. Gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana hakan ne a yau yayin taron masu ruwa da tsaki na jam'iyyar a wani ɓangare na shirye-shiryen zaɓen shugabannin jam'iyyar na nan Kano a ranar Asabar mai zuwa. Gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce bai kamata a ce irin waɗancan kalamai bai kamata a ce yana fita daga bakin shugaba ba, inda ya ƙara da cewa idan mutum yana da matsala da waɗanda suka zaɓe shi bai kamata ya ɗora wa gwamnati laifi ba.
Kun dai saurari jawabin shugaban masu rinjaye na majalisar dokoki ta ƙasa, Honorable Alhassan Ado Doguwa, da cewa su 'yan siyasar da suke zaune a Abuja sun faɗi abubuwa guda biyu wanda nake so ku aje a cikin zukatanku. Na farko, sun ce ba su yadda da shugabancin ward ward ba na mazaɓa. Shugabanni 27 sau 484 duka ba su yadda da su ba. Wannan yana da muhimmanci. Sun ce ba su yadda da shugabancin jam'iyya na local government ba. Shugabanni 27 har sau 44 ba su yadda da su ba. To wannan lissafi sai kun ɗau calculator ku ga kusan ma ba su yadda da kowa ba. Da delegates ɗin duk da suka zaɓe su ba su yadda da su ba. Hatta wannan taron ma ba su yadda da shi ba. Hatta kowa da kowa nan ba su yadda da mu ba. Ku dan Allah kun yadda da su? Yanzu irin wannan furuci ya kamata ya fito daga shugaba, saboda Allah da Annabi. Shugaba ya ce wai ba a taɓa kiransu ba a taro irin wannan, duk shawarwari da ake yankewa ba a taɓa neman su ba. Ni ina mamaki, idan mutum yana da matsala da wanda suka zaɓe shi, me yasa za su ɗora gwamna? Idan an zaɓe ka ba kai wa al'umma ka komai ba, ba ka waiwaye su ba, yanzu sai ya zama laifin gwamna. Duk karɓa karɓar da kake a Abuja ba ka zo ka ba mutanen ka ba.
Yan Bature, sai za shi gida.
Excellency Governor Dr. Abdullahi Umar Ganduje kenan. Idan shirin namu ya leƙa ƙaramar hukumar Tarauni kuwa, Musa Garba Sarar Jida ne ya shigo yana yaba wa wasu kusoshin gwamnatin Kano tare da bayyana godiyarsa kan ɗawainiya da suke yi da gidan sanatan Kano ta tsakiya Malam Ibrahim Shekarau.
In gode musu bisa karɓanmu da suka yi hannu bibbiyu lokacin da muka shigo cikin wannan jam'iyya ta APC mai albarka tare da jagoranmu mai girma Sardaunan Kano Malam Dr. Ibrahim Shekarau. Kuma sannan in ƙara godewa ɗan majalisar Tarauni Hafizu Kawu, in godewa ciyaman na Tarauni Abubakar Zakar Habu PA, sannan in godewa jagoran jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Tarauni Alhaji Talla Muhammad mai unguwa, sannan kuma in godewa majority leader na ƙasa Right Honorable Alhassan Ado Doguwa, sannan in godewa Kabiru Alhassan Rurum bisa amincewa da suka yi da yarda da soyayya da suka nuna wa jagoranmu Honorable Ahmad S. Aruwa, a bisa yarda da suka yi da amincewa mu je mu siyo fom na wannan takara da za a yi ta shugabancin jam'iyya. Muka siyo fom kuma muna takara a ƙarƙashin gidan mai girma Sardaunan Kano jagoranmu. Muna neman kujerar PRO na jiha domin shigowar Honorable Ahmed S. Aruwa shine za a ɗinke baraka, duk wani kunji-kunji da suke a cikin jam'iyya za a kau da su, za su zo su haɗu da ɗan sarki jikan sarki, domin Honorable S. Aruwa ba matsoraci ba ne, kuma ɗan sarki ma ba matsoraci ba ne. Kaga jabbal kalam mai girma Sardauna har yau har gobe yana cikin jam'iyyar APC, kuma mai biyayya ne ga jam'iyyar APC, mai biyayya ne ga mai girma gwamna Khadimul Islam.
Idan ka ce mai biyayya ne da jam'iyyar APC, me yasa za a ga sun je sun ware kansu?
Ai ba warewa suka yi ba, su waɗancan wancan na arewacin Kano lokacin da zai raba mashina da motoci ya kawo mashin gidan Sardauna ne, da shi wannan na daidai duk rabon da za su yi sun kawo gidan Sardauna, da shi wannan na municipal duk abin da za su yi abin su suke yi, ba sa su ko mai girma Sardauna. Sai yanzu wani abu da ya haɗo su da jam'iyya da gwamnati shine za su zo su raɓe da bayan mai girma Sardauna. To mai girma Sardauna baya tare da ku.
Musa Garba Sarari Jido a tsakar gidan jam'iyyar APC.
APC da Mansur Haruna ɗan da ke yaba wa gwamnan Kano da wasu kusoshin gwamnatinsa tare da yin fatan alkhairi a gare su a zaɓen shekara ta 2023.
Wannan shine babbar ribar da Allah ya rabauta al'ummar jihar Kano da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. To muna godewa Allah, al'ummar jihar Kano sun fahimci haka, sun yarda da shi, sun karɓe shi. Kuma mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano, abin alfahari, abin godiya ga Allah shine wannan aiki da suke da mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ana yin sa abin kwatance, ana yin sa cikin mutunci da girmamawa da mutuntawa. Wannan abin ake so al'umma su fahimta, wannan abin ake so a ci gaba da samun shugabanni irin wayannan mutanen domin samun shugabannin gobe masu da'a, masu karamci da mutunci da zumunci.
Mai girma gwamnan bai taɓa cewa fa yana jin daɗin aiki da shi ba, sai ku za ku zo ku faɗa?
Wallahi dan uwa, babban abin alfahari da godewa Allah da duka al'ummar jihar Kano suke, mai girma gwamna shi yake alfahari da mataimakin gwamna, domin mai girma gwamna mataimakin gwamna yake turawa daurin aure, ta'aziyya da duk wasu harka zumunci a jihar Kano shi yake wakiltarsa. Haka ƙasashen waje, kwanan nan ba nan ba sati da daga Faransa. To wannan godiya da muke wa Allah, aikin mai girma gwamna yake yi kuma mataimakin gwamnan jihar Kano ya kai duk shugaban da za a ɗauki abin alfahari da shi. To mun gode wa Allah da Allah ya haɗa mu da wannan shugaba abin alfahari.
Kuma ba za a ce wata buƙata ce da shi ba?
Babban buƙata ita ce al'ummar jihar Kano, musamman 'yan karamar hukumar birni, suna buƙatar mai girma Kwamar Muhammad Garba ka fito takarar dan majalisar tarayya bisa gogewarka da sanin aiki da kwarewarka, tsohon dan jarida, sabon dan jarida, kullun aiki kake yi.
Shi ya taba ce maka zai takara ne a karamar hukumar birni?
Ya taba faɗa yana buƙatar takara. Ai wannan magana duk kowace local government sai mun shiga, sai mun ɗauko cancanta. Shi yasa muke gaya wa Lawan Kyankyan, mun gode wa Allah, Allah ya ba mu Lawan Kyankyan dan majalisar tarayya dingai da dan Allah a karamar hukumar Gwale bisa aikace aikatan alkhairi da yake yi. Wannan aikin titi da ka ɗauko shi a karamar hukumar Gwale abin alfahari ne, babu dan majalisar da yake irin wannan a karamar hukumar ba. A taɓa samun ɗan majalisar da ya irin wannan aikin a karamar hukumar Gwale ba. Da haka ta sa muke alfahari da kai Lawan Kyankyan, ka ci gaba da aikin Allah.
Kun ce cancanta za ku bi, ko da jam'iyyar PDP ne ko ta jam'iyya za ku bi cancanta?
A karamar hukumar Tarauni shine muke kira da Alkinana, Alkinana ikon Allah, zo kai ma kai aikin Allah. Mai girma gwamna yayi abin da dole idan mataimakin gwamna ya zo ya tafi tare da mutanen kirki domin su zama abin alfahari.
Mansur Haruna ɗan Dagwa kenan, shugaban ƙungiyar Gawuna Ambassadors. Yana yin waɗannan batutuwa ne a gabar da muka ji masu gaza gani na yin jan hankali a wani salo na gyara kayanka kan irin tallafin da AA Zaura ke yi, wanda a cewar Sadiya Dauda Icen Kabari, gida bata ƙoshi ba ake kai wa dawa a wani salo na san a sani, ko da dai ta fara ne da mayar da martani ga wani hadimi a gidan AA Zaura.
Ni siyasa ta ina da yancin kai, yanci ta ta talaka.
To yanzu me ya faru?
Kai ka rasa ma wanda zaka turo, shi zaka turo ka ce me mun da martani. Ka ce na je gidan gwamnati na karɓi sako. Eh Zaura, ciniki nawa aka ya kaina?
Wannan saƙon ina kike tura shi ne?
Wurin garin Ali. Ka manta da ka ce Black ya haɗa maka team? Ni komai na ina da record ake cewa, ina da komai na, ina da shaiduna. Da ka haɗa mu ka ce za ka kai mu wurin AA Zaura. Ashe ka san cewa mu so muke gwamnatin nan ta kai ga gaci. Muka ga ka sauka daga kan layi za mu faɗa. Da aka ce kana neman takara, ina ruwanmu da kyautata ma mutanen da kai da ba ga haka ba ne ba. Gwamna ya ce maka ga kai ga AA Zaura ka ringa taimako, ashe kai baka ma faɗi ayyukan gwamna, she dai na AA Zaura shi kaɗai. Kuma billahi lazi la ila illa huwa, ba da muna da fahimta ba da ya haɗa mu da Black. Billahi lazi la ila illa huwa, tunda wannan tafiyar Black shine shugaba. Black kuma duk a cikin yan midiya ka kabne maka wannan ƙaryan. Mu duk inda gaskiya take a matsayi ta shugaban ƙasar Maburgi, kamar yadda ubangida na Zenawa suke faɗan gaskiya kan Barau, suka ce Barau shine alheri a Kano, a zabi Barau.
Sadiya Dauda Icen Kabari na bayyana hakan ne a gabar da shi kuwa Alfazazi Unguwa Uku ke faɗin cewa duk jam'iyyar da bata da sarakan yaƙi ko kuma kwamandoji irin su Murtala Sule Garo, to kuwa abin a tausaya tare da jajanta mata ne, domin kuwa cin zaɓe sai ta yi da gaske.
Duk tafiyar da aka ce babu ɗan sarki jikan sarki, babu Murtala Sule Galadima Garo, to wace irin tafiya ce wai za a ce an je an yi taro da wasu sanatoci? Muna kira da Mai Mala Buni, billahi allazi la ilaha illa huwa, jihar Kano ta ɗan sarki na waɗannan mutanen ba su da kowa a jihar Kano, domin ɗan sarki da Murtala Sule Galadima Garo sun tabbatar da shugabancin jam'iyyar APC a ƙananan hukumomi 44, sun tabbatar da shugabancin APC a Zaɓen mu guda 484 ranar 16 ga wata, ranar Asabar, ɗan sarki jikan sarki za a tabbatar da shi a shugaban jam'iyya.
Idan ka ce ba su da kowa, me isa har suka yi taro suka firgita ku?
Suke za su ɗauko jam'iyya. Kowa ya san magana mata da ɗaya da nisa a jihar Kano. Akwai wani gida mai masallaci da ake zaman wannan taron. Shi ne aka ɗau taron aka kai taron gidan wani sanata. Amma da yake shi wannan sanatar sakaina ne mai iya ruwa, sai ya mi ara koma baya. To billahi allazi la ilaha illa huwa, kai ma ka ci taliyar ƙarshe. Sanata a Kano ta Kudu, insha Allah Kawu Sumaila shi zai tabbata insha Allah.
Waɗannan rigingimu za su kai ku ga tudun mun tsira a cikin jam'iyyar APC kuwa?
Ai jam'iyya sai abin da Baba Abdullahi Umar Ganduje ya ce, yanzu ka tafi ai ba wasa bane. Mutanen da ba su da abin yi, dan sarki ya ɗauko su ya dawo da su jam'iyyar APC, aka ba su abin yi, sakayya da za ku yi wa ɗan sarki kenan.
Idan ka ce waɗannan abubuwa, sai a ce labari ne da kamar ka ɗauke shi a teburin mai shayi ne.
Wani labari bayan kafofin yaɗa labarai a jiya gaba ɗaya an yamutsa hazo a jihar Kano ranar Asabar. Ɗan sarki kai musu cin goron nasara, in an kada su ka taka ciki, in mutum ya taso ka fursa masa wannan goro a fuska.
Alfazazi unguwa uku kenan, ɗan siyasa a yankin ƙaramar hukumar Tarauni. Sai dai kalaman nasa za a iya cewa san makal da kalaman da ke fita ta bakin matashi Abdullahi ɗan ɗafan shekara, wanda ke buƙatar demokaradiyya a tsakar gidan jam'iyyar APC. Ko da dai ya fara ne da yaba wa shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso, Honorable Hassan Garban ƙauye Farawa, bisa aikin da yake yi wa al'ummarsa ba ji ba gani.
Domin mun kusa kulle ƙofar tuba a Kano, Abdullahi Abbas muke yi a jihar Kano a jam'iyya. In ka kuskura aka kulle wannan ƙofar tubar, baka zo kayan mu baya ba, to billahi allazi la ilaha illa huwa sai mun maka duka irin na siyasa.
To idan kun kulle ƙofa, wannan ba za a ce kun hana demokaradiyya ta yi aikin ta bane ba?
Ai zaɓe za mu shiga kuma za mu ci zaɓe da ƙuri'a, za mu kada duk wanda ice ba zai bu ba. Magana muke yi ta Abdullahi Abbas dan sarkin jikan sarki, magana muke ta Balaraban gwamna, magana muke a Kumbotso ta Hassan Garban ƙauye Farawa, mai gayya mai aiki, dan gidan Baba Ganduje, dan gidan Gwaggo.
Amma da yawa daga cikin al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotsan suna cewa wannan da kake zuwa kana yaba masa, shugaban ƙaramar hukumar, baya yin ma aikin da ya dace.
Ai tun da ake shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso, ba a taɓa shugaban ƙaramar hukumar da ya ɗauki Kumbotso ya yi mata filla filla, ike bi gaba gaba, shafi shafi, yana buɗe littafin matasa, yana buɗe littafin mata, yana buɗe littafin marayu, islamiyoyi, al'umma gida gida. Kai billahi allazi la ilaha illa huwa, ina mai tabbatar maka ranar empowerment ɗin nan, yau Baba Ganduje yan goma ya tallafa musu, ya bawa mata mota, ya bawa matasa mota, ya bawa jam'iyya mota, ya bawa limamai mota. Ubangiji Allah ya ƙara tsare gwamnatin kaɗan Garba, Ubangiji Allah ya dafa.
Aka ce tallafin da kuka bayar wai kun ba 'yan jam'iyyar APC ne kaɗai, banda al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso.
Ai ita siyasa layi ce. Mutanen da mai girma shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso ya tallafawa mutanen Baba Ganduje ne, mutanen Abdullahi Abbas, waɗanda za su dangwala wa Balaraban gwamna Murtala Sule Galadima Garo.
Ina kuma waɗanda suka dangwala muku zaɓe a lokacin da aka gudanar da zaɓe?
Su ne magoya bayan mu, halaliyar 'yan jam'iyyar APC, magoya bayan Prince Abdullahi Abbas, ɗan sarki jikan sarki, wanda za mu yi zaɓe mu ci zaɓe ranar 16 ga wata da izinin Allah.
Idan kuma ba Abdullahi Abbas ne ya koma ba fa?
Ai shi ne ma Allah ya tabbatar mana, mun gani a mafarki da izinin Allah shine 2023 kuma sai Balaraban gwamna.
Ka gasgata mafarkin naka?
Ai mafarki na da izinin Allah gaske.
Abdullahi ɗan ɗafan shekara daga jam'iyyar APC ƙaramar hukumar Kumbotso. Da yake kuma muna yankin na Kumbotso, bari mu ɗauki kalaman Musa ɗan Zaria da shi ma yake yaba wa gwamnan Kano da ƙusoshin jam'iyyar APC a matakin ƙasa kan yadda suke hidimta wa jam'iyyar a kowane yanayi.
Godiya ta musamman ga mai girma shugaban ƙasa, duba da ainihin ƙaramar hukumar Kumbotso, kuma in mai girma shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso murna, duba da yanayin yadda maza karin gwajin dafi ya zama super chairman, ya zama chairman ɗin da yake kishin al'ummarsa a wannan lokaci irin nasa, irin nasarorin da ƙaramar hukumar Kumbotso samu san barka tun daga akushin gwamnatin tarayya da akushin gwamnatin jiha. Yanzu ban ba da daɗiya ba, mai girma shugaban ƙasa aka zo aka ƙaddamar da tashan jirgin ƙasa wanda daga nan zai tashi zuwa ainihin Kaduna, daga nan har Abuja.
Kaddamarwa aka yi, ba a ga an fara aikin ba.
Ka je ka ga inda ake aiki a site. Sannan a yau ɗin nan ina son tabbatar maka mai girma shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso ya karɓi bakuncin mai girma gwamna da ministan ciniki na tarayyar Najeriya da tawagar gwamnati. Aka zo ƙaramar hukumar Kumbotso aka ƙaddamar da wani katafaren wajen kasuwanci inda al'umma za su ci gaba da amfana. Wannan mai girma shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso bai yi ƙasa a wajen taimaka al'umma, empowerment ne, gine-ginen makarantu da masa. Wannan nake son tabbatar maka a jihar Kano mai girma shugaban ƙaramar hukumar.
Kumbotso Honorable Hassan Garban Kauye Farawa ya zama zakarin gwabi, ya zama super
Me zai hana a ringa bari cewar sai an ga an yi aiki an kammala sai a zo a ringa yabawa wa'annan shugabanni?
Ai ba hujja ba ce wannan. Abinda Allah ya ce shine in yi maka ni'ima ka gode masa. Allah ya haɗa mu da jajirtaccen shugaban karamar hukuma. Allah ya azarta mu da zababben gwamnan jihar Kano jajirtacce, sannan ga mai girma shugaban kasa. Wajibi ne mu yan karamar hukumar Kumbotso da mun gani a kasa mu yi wa mai girma shugaban karamar hukumar Kumbotso fatan alheri da murna, don haka ma muka kira Kumbotso sabuwa tanka alheri.
Duk da haka ana jin yan Kumbotson suna zuwa suna kokawa game da gazawa da shi wannan shugaban karamar hukuma yake yi a karamar hukumar ta Kumbotso.
To an zo wajen har ka tuna man wai kwanakin nan ka duba irin babana kamar Aminu Abdulsalamu dan takarar faɗaɗɗen mataimakin gwamna, a zo mutane ƴaƴan cikinka da jikoki a zo a yi abin da ba daidai ba, haka je kana ka karɓo ƴan kwankwasi a karamar hukumar Kumbotso. Wannan ba daidai bane, cin zarafin siyasa ne, babu dalilai da fasinja za su je tasha sun dawo, wasu daga Shagamu, wasu daga Ilori, a tare su a tasha, a zubo maka su a mota, a ba su jajayen huluna, a zo bakin kwanar diga wai a zo a ce an karɓe su.
Musa ɗan Zaria a jam'iyyar APC. Kan wannan batu dai Abdulhadi na Lela Bature ne ke cewa ya zama dole a jinjina wa ɗan majalisar su na Gwale, musamman wajen gabatar da ƙudiri a zauren majalisar ƙasa.
Ba a taɓa ɗan majalisa kamar su ba wanda ya ɓarɓaro da ayyuka da kuma ƙudurruka da abubuwa da dama da yawa ƙaramar hukuma. A yanzu gashi ya kawo aiki na titi da kwanar ɗisu zuwa gadon ƙaya, sannan kuma ga kilomita a Kabuga, sannan kuma ya yi tunani mai kyau ya ce a tafi mazaɓa ta Malam Aminu Kano a cikin ƙaramar hukumar Gwale a gina musu makaranta mai kyau kamar inda ake makarantu na ƙananan yara a Abuja.
Wani sai ce ka zo kana godiya, anya ba an ce ka yi azarbaɓi ba tunda ba a kammala ko kuma ba ma a fara aikin ba.
Ba a aiki tuni an fara aikin titi, makaranta kuma jiya ma an zo an auna za a fara, ya ce a gina makaranta a mazaɓan Malam Aminu Kano, mazaɓar gyaran ya wani ma a cikin wannan mazaɓa nake. To don haka muna nuna godiyanmu, sannan ina jawo hankali daga gowa irin 'yan majalisu su dinga duba abin da Alai Lawan Kyankyan yake yi.
Ka ce a Gwale ba taɓa ɗan majalisa kamar shi ba, anya ka yi waiwaye kuwa ka ga 'yan majalisun da suka gabata?
Duk da ni aka yi majalisun ba taɓa kamar sa ba. A yanzu ya ɗebi ya ba mutu yara aikin ɗan sanda immigration, sannan kuma ga kuma empowerment da yake wani kwanan zai wani gagarumin empowerment da ba taɓa yin sa a jihar Kano ba.
Wataƙila sai a ce ba a ji shi a baya ba yana yi farkon zuwan sa majalisa, wataƙila sai da aske zo gaban goshi.
Farkon zuwan sa majalisa shine wanda ya fara ɗaukan yara aikin ɗan sanda, yana shiga masa ba abin da ya fara ya fita da fara ba mutane kusan mutum 30 ofa farkon shigar sama.
A baya an yi ƙididdigar cewar 'yan majalisun da suka fi shigar da ƙuduri, ba a ga sunan wannan wakili naka ba.
Ai yanzu wannan wakili nawa ka je ka zuba ƙaramar hukumar Gwale ko ka tambaya ka ji duk ƙaramar hukumar Gwale ba taɓa ɗan majalisar da ya aiki kamar sa ba, kuma za a yi sai nan gaba ban sani ba.
Abdulhadi na Lela Bature kenan, ɗan siyasa a ƙaramar hukumar Gwale. Wanda kuma hakan na zuwa ne a daidai lokacin da Abubakar Abdullahi ke mika saƙo ga 'yan siyasar wannan lokaci, wanda ya ce sun gaza cika alkawarin da suka yi wa al'ummarsu lokacin zaɓen shekara ta 2019.
Ƙudurina ina so jihar Kano 44 local gam, Allah ka shige man da wannan buƙata da na zo da ita. Ina son jihar Kano a yi masa flashin ko jariri ne a bashi 10,000 10,000. Idan su miliyan 40 ne abinda kuɗin suka kama Muhammad Abacha miliyan 400 ne cas, sai ya ba kyauta ta tukwici 500 500. Ubangiji Allah ka tabbatar man.
Wai wa kake kiraye wannan yayyafi da kake magana?
Wanda nake wannan yayyafi, wanda nake so wannan yayyafi Muhammad Abacha, shi nake so Allah kudartar da wannan.
Muhammad Abacha da aka ce yanzu watakil baya siyasa ma ba a jin ɗurarsa.
A wannan zance ne ake ga 'yan matan Hadeja ne sun kai amarya Katsina suka ce mun ba su kuɗi, mun san wannan zan kurege ne wannan.
Za a iya cewa mutum ɗaya ɗau nauyin jihar Kano duka a ba kowa 10,000 10,000, anya lissafin ba zai ƙwace ba.
To bari in gaya maka, mu Muhammad Abacha idan mu za mu haɗa Kano kowa da miliyan ɗaya ɗaya, in gaya maka ban ma san mun iba ba.
Cewa fa ake fa lokacin da mahaifinsa ya mulki ba a ɗibi kuɗin talakawa ba, a ina aka samu wannan kuɗi kenan?
To duk wanda ka je na wannan abin ai bai je wurin bane ba ko kuma bai shiga rana bane, da samun suke aiki ba su san wahalar da aka samu bane ba.
Kana so ka ce kira kake ya shigo a dama da shi?
A dama da shi ba ma a dama da shi ba, kai mu canye gwamnan kai muke nufi.
2023 da A wata jam'iyya?
Ya mai tauraro APDA. Darajar Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka amsa mu wannan addu'a kana wa kowa ya samu.
Kai ne daraktan neman zaɓen sa kenan?
Ni ne daraktan ɗin shi Muhammad Abacha ba. Ya ba kyauta ta tukuici 500 500 ce.
Ɗan siyasa Abubakar Abdullahi kenan mai fatan kawo sauyi a siyasar wannan lokaci. Mu ɗauki kalaman shugaban gamayyar ƙungiyoyin jam'iyyar APC Alhaji Kabiru BBC Dala, wanda suka shirya wani taro domin lalubo mafita kan halin da jam'iyyar APC ke ciki. Har ma yayin taron ne muka jiyo shi yana yin wasu jawabai.
Jama'a salamu alaikum. Mune wa Allah subhanahu wata'ala godiya da ya kawo mu wajen wannan gagarumin taro wanda muka kirawo ku a jiya, ƙananan hukumomi 44 Domin mu tattauna mu kalli halin da jam'iyyar mu take a wannan jiha mai albarka, wanda an tashi da wani yanayi na cece kuce tsakanin waɗannan jagorori namu guda biyu, mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, mutumin kirki, dattijo mai haƙuri, da ɗan uwansa masoyinsa wanda zumuncinsu shekara aru-aru yake, mai girma sanatanmu na Kano ta tsakiya Dr. Malam Ibrahim Shekarau. Wani yanayi ya zo na rashin fahimta wanda mun ga mutanenmu suna ta rubuce-rubuce na cin mutunci, wasu kuma suna maganganu marasa daɗi. To ina kira a gare su su dubi Allah, su dubi Muhammadu Rasulullahi, su kyala wayannan shugabanni. Dama haka rayuwa take, wani lokacin sai an samu rashin fahimta sannan ake zama a ɗinki. Muna kira ga su wayannan shugabanni namu, duka shugabannin jam'iyya ne a APC, jagorori ne, kuma kowa yana da magoya bayansa. Su zauna shi da shi su ɗinke matsalar da take tsakaninsu ba tare da an sami wani abu na rarrabuwar kawuna ba. Zumuncin mai girma gwamna da zumuncin Sardaunan Kano haka za a gansa, haka a gansu, kuma haka za a ƙyale. Kuma mu muna kira ga duk wanda ya isa a wannan layi, do Allah do annabi, kowa ya mai da wukarsa cikin kubanta.
Shugaban gamayyar ƙungiyoyin jam'iyyar APC kenan, Alhaji Kabiru BBC Dala.
Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Baki ɗaya da haka ne shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabiu Ja'in da kuma Abba Haruna Idris, sai kuma jagora shugaban sashin al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasayi, Abdulkadir Yusuf Gwarzo da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.